بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 2 ga watan Rajab, 2 ga watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. Insha Allah za mu ɗora kan karatunmu na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. Wanda yau insha Allah za mu tashi a darasi na 88, darasi na 88. Za mu tashi akan wani fasali da yake magana akan wasu lafuza da kalamai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta musulmi ya rinka furta su a bakinsa ko ya rinka gaya wasu. Ya ce faminha an ya ƙula khabusat nafsi aw jashat wal yaqul laqisat, wa minha an yusamma ko an yusammi shajar al-inabi karman, naha an dhalika wa qala la taqulu al-karmu walakin qulu al-inab wal hublatu. Wa kariha an yuqala an yaqula ar-rajulu halaka an-nas, wa qala idha qala dhalika fa huwa ahlakuhum. Wa fi ma'ana hadha fasada an-nas wa fasada az-zaman wa nahwuhu. ونهى أن يقال ما شاء الله وشاء فلان، بل يقال ما شاء الله ثم شاء فلان. وقال له رجل ما شاء الله وشئت، وقال جعلتني لله ندا، قل ما شاء الله وحده. وفي معنى هذا لولا الله وفلان لما كان كذا، بل هو أقبه وأنكر. ومنها أن يقول مطرنا بنوع كذا وكذا، بل يقول مطرنا بفضل الله ورحمته. Daga cikin lafuza da Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama ya hana a yi amfani da su ko a faɗe su yayin da ake magana shine mutum yakan, Larabawa sukan iya suna yin amfani da wasu lafuza na khabusa da jasha, wanda duk yana nufin wato lalacewar abu ko kuma mutuwar abu ko kuma munin abu. To bai kamata mutum ya ce ransa ya lalace ko ransa ya yi muni ba, ya yi amfani da kalmar, wato bai kamata ya yi amfani da kalmar khabusa ko jasha ba, sai dai ya ce laqisat nafsi, ya yi amfani da kalmar laqisa maimakon ya amfani da kalmar khabusa ko jasha. Wannan tarbiyar baki kenan da Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama yake koya wa mutane. Kamar yanzu mu ma a Hausa, kakan iya jin yaro yana jin tsuguno, zai je ya tsuguna sai ya ce mama kashi nake ji. To wannan kaga lafazin bai da daɗi, ko ba ka ban sai a ce a ba haka ake faɗa ba, sai ka ce zan je in zagaya ko zan je na yi tsuguno, ya fiye ce zan je na yi kashi. Wani malamin islamiyya, wata ɗaliba ta ɗaga hannu ana cikin tsakiyar karatu, makarantar mata ce, ta ɗaga hannu ya ce na'am bismillah, sai ta ce malam kashi nake ji. Ya kuka ji lafazin? Lafazin ba'id ya yi nauyi ƙwarai da to irin waɗannan ne.
Akwai wato musulunci yana da tarbiyya hatta alfaz da mutum yake wato zai faɗa. Ina fata ana fahimta. Suna nan da yawansu a cikin al'adunmu, mu ma muna kulawa da su, to ya kamata mutum ya kiyaye da wannan. Sannan akwai bishiya ta inabi, sukan ce da bishiyar inabi alkarm, alkarm. To annabi ya hana a faɗa haka, ya ce kar a rinka faɗa mata alkarmu ita inabi, sai dai a ce al'inabu wal hublatu, duk sunan ne, amma ya hana a yi amfani da kalmar alkarmu. An yusammi shajarar inabi karman, ba a so. Wannan ya saba wa tarbiyyar ainihin wato harshe. Wancan riwayar Bukhari ne da Muslim ta kalmar waleƙul laqisad nafsi. Wannan riwayar a Imam Muslim ne ya rawaito ta a cikin sahihinsa. Sannan kuma a wani lokaci mutum yakan ce ta ai mutane sun halaka ai, kamar yana nufin duk mutane sun halaka shine a shirye. To ba a faɗin wannan. Mutum baya da'awar shiriya a karan kansa, shi baya da'awar shiriya a karan kansa ya ce wa mutane sun halaka. Duk wanda ya ce wa mutane halakan nasu, to manzo Allah yake cewa a cikin hadisin Imam Muslim, idza qala dhalika fa huwa ahlakuhum. Man qala halakan nasu, wanda ya ce mutane duk sun halaka shine shiryayye, to shi yafi kowa halaka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To wannan daidai yake da faɗin Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku tsarkake kawukanku, don ku Allah Tabaraka wa ta'ala shi yafi kowa sanin wanda yafi tsoron Allah. Duk wanda kaga ya zauna yana cewa shine shine, yana yaban kansa ko yana faɗan alherin kansa ko yana faɗan matsayin kansa ko yana faɗan mutane duk a halake suke, shine yake kan daidai, to in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shi yafi kowa wato bata. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, riwayar Imam Abi Huraira. To mutum ya daina tsarkake kansa, ya daina nuna cewa shi yafi kowa, sai dai ka ce Allah dai ya rufa mana asiri, Allah dai ya taimake mu. Kamar yadda ake cewa fasadan nasu wa fasada zamanu wa nahuhu wa naha an yaqula mutirna bi nau'i kaza wa kaza wa ma sha Allahu wa shi'ita. Wasu sukan yi amfani da kalmar fasada, shi ma dai duk ana nufin wato lalacewa. Duk mutane ai a lalace suke, mu ne na kirki. Mutum ya ce mutane sun ɓaci, shi kuma shi ne na kirki. Ko kuma a ce ai zamani ya ɓaci, zamani ya ɓaci, mutanen zamani dai ko yawwa zamani Allah a shine addahar, kamar a ce a zagi dahar. Annabi ya ce la tasubbu dahar fa inna Allah huwa ad-dahru yuqallibu al-layla wan nahar. Ku daina zagin zamani, ku daina zagin zamani, Allah shine zamani, shi ke juya dare da rana. Da haka duk wanda ya buɗe baki ya ce zamani ya lalace, to kamar yana zagin Allah ne. Dan to me laifin zamanin shi? Mutanen zamanin ne dai, su ma ba za a yi musu kuɗin goro a ce duk sun lalace ba, sai dai a ce mafi yawan mutane suna kan ɓata ko kuma suna kan halaka ko na makamancin wannan. Kamar yadda hatta wajen roƙon ruwa suna yin amfani da kalmar wato cewa tauraro ne ya ba su ruwa, sai a ce tauraro kaza mai ruwa ne, tauraro kaza bai da ruwa. Idan kaga tauraro kaza a sama to za a yi ruwa, idan kaga tauraro kaza bai fito ba to ba za a samu ruwa ba. Har ma idan an samu ruwan sai a ce ai mutirna bi nau'i kaza wa kaza, ai mun samu ruwan sama ne saboda tauraro kaza da kaza, shine nau kaza wa kaza. To wannan shi ma shirka ne, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, Kitabul Adhan da Al-Istisqa da Kitabul Maghazi. Muslim ya rawaito shi a Kitabul Iman a hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu. Ba a cewa tauraro ne ya shayar da ruwa, kamar yadda ba a cewa watan Ogas shine mai ba da ruwa. Ba a faɗan haka. Musulmi na ƙwarai mai aƙida ya san kawai dacewa ne, in an ci sa'a a samu ruwa a watan Ogas, in ba a ci sa'a ba sai ma ka ga a watan September aka samu, ko ma ka ga watan kafin Ogas in an fi yin ruwa. Amma a liƙa a ce a watan Ogas ne ake samun ruwa, ko watan Ogas shine yake zuwa da ruwa, Ko kuma kaga ana ta ruwa, ana ta ruwa, sai mutum ya ce wai yanzu watan wani wata muke ne? Sai a ce August, sai ce haba. To kaga wannan ya nuna mai August ke bada ruwa, ina Allah? In Allah ya ga dama sai hana ruwan a August din, ko dole ne? Ba tilas a ciki. So irin wannan ku lura tarbiya ne ta lafazi wadda duk inda za a kai mu to ana kai mu ne zuwa ga mu rinka miƙa wa Allah cikakken mulkinsa da sarautarsa. Sannan kuma ba a cewa kai ai Allah ya so kai ma ka so, da ba dan Allah ya so ba babana ya so ba, ai da ba ai kaza ba, da ba dan Allah ya so ba wani ma ya so. Wannan shirka ne, ba a faɗin haka. Sai dai a ce Allah ya so sannan sai wani ya so, sai a yi amfani da kalmar summa shine sannan, summa shine sannan. Amma a haɗa Allah, mashi'ar Allah da mashi'ar ɗan adam, wannan annabi ya yi hani akan wannan lafazi. Hadisin Imam Ahmad ne, riwayar Ibnu Abbas, kuma hadisi ne ingantacce. Sannan daga cikin laifuffuka da mutane suke yi akwai rantsuwa da wani Allah. Shine ce wa minha an yahlifa bi ghairillah, wa minha an yaqula fi halifihi huwa yahudiyyun wa nahawhu in fa'ala kaza, wa minha an yaqula lis-sultani mal an yuqala lis ko yaqula lis-sultani malikul muluk, wa minha qawlu sayyidi abdi wa amati. Duka waɗannan duk Ibn al-Qayyim yayi ta kawo mana su dan an faɗa a lokacin annabi yayi hani cewa ba a so a faɗa. Mutum na farko ya zo ya rantse da wani ba Allah ba. Na rantse da rawani na, a'a ba a karam kallah, tsumma ne fa rawaninka. Na rantse da girman mulki na, mulkin ka na ina, na garin ku ko na ƙauyen ku ko na ƙasar ku. Na rantse da malami na, malamin ka shi kaɗai ne malami, akwai malamai da yawa. Na rantse da kabarin wane, na rantse da alhalifu bi ghairi llahi haram, rantsuwa da wani ba da Allah ba haramun ne. Kai ko mutum ya ce na rantse da manzon Allah, haramun ne. Dan manzon Allah shine yake faɗa cikin hadisi, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah ko yayi shiru. Ba a rantsewa da wani ba Allah ba. Ba a rantsewa da mulkin wani ko sarautar wani ko matsayin wani ko ilimin wani ko isar wani ko wani abun ɗin wani, ba a yi. Duk wanda ya aikata wannan kuma kamar ya faɗa ne layi na shirka. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne rawaito shi da Imam Ahmad, riwayar Ibn Umar, Abdullahi bin Umar kenan. A riwayar manzo Allah ce man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani ba Allah ba to haƙiƙa yayi kafirci ko ma a ce yayi shirka. Yayi kafirci ko ma a ce yayi shirka. To amma ana rantsewa da sifar Allah, kamar Alƙur'ani ai sifar Allah ne. Me yasa aka ce Ƙur'ani sifar Allah? Saboda Ƙur'ani magana Allah ne. Ko? Yawwa, mutum zai iya cewa ya rantse da Ƙur'ani li'annahu sifatun min sifatillah, min sifatillah annahu yatakallam. Yana daga cikin sifofin Allah cewa yana magana. Menene magana Allah? Alƙur'ani. Wani zai ce a din an ce kar a rantse da annabi kamar an rage mai daraja ne, ba haka bane. Shi din manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi da kansa shi yake cewa duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah. Kada a yi rantsuwa da wani ba Allah ba. Kamar masu yin magiya ne, mutum ya zo ya ce maka dan annabi. Annabi ya hana a cikin hadisi, ya ce idan za a yi magiya a yi magiya dan Allah, sai dai ka ce dan san annabi. Kaga wannan dan san annabi ibada ce, wani abu ne wanda yake a ka so shi kai imani da shi, ko dan imanin da na yi da manzon Allah a yi min kaza. To wannan kaga wani abu ne da ake wa Allah tabaraka wa ta'ala. To ya kamata mu kiyaye, lalle mu kiyaye. Sannan mutum yakan iya cewa a rantsuwarsa idan yayi kaza to shi kan ya zama ba Yahudi. Kamar mutum ya ce ni ko in dai na aikata kaza to Kirista nake, Allah ya sauwaƙe. Wannan mahadari ne, ba daidai ba ne. Dan in ka aikata ɗin fa ka zama Kiristan. Ka gaya wa Allah ne cewa in dai kai aikata kaza to ka zama kafiri. So ba a yin haka. Rantsuwa ce, amma wai huwa yahudiyun in fa'ala kaza, ko huwa nasraniyun in fa'ala kaza, Ko kuma majusiyun in fa'ala kaza. Kamar yadda da kunne na naji ana kiran wani ana cewa arne, sai ce ya haka ne, abokanai suna gaya wa mutane haka ko sai a ce wani arne, kuma wallahi haka yake juyawa yana amsa, ba abin da ya dame shi. Wato babu mummunar rayuwa irin ta jahilci da rashin zuwa makaranta, jahilci da zuwa rashin zuwa makaranta, ko a ɗauki wani mummunan suna a liƙa masa. Akwai wanda ake ce da shi Fir'auna, kuma wallahi amsa yake. Idan ma baka kira shi ma da Fir'aunan ba ma baya jin daɗi. Yanzu me abun sha'awa, me abun kwafa akan Fir'auna? Me abun sha'awa, me abun kwafa akan Fir'auna? Har da mutum zai ce wai yana sha'awar a kira shi da sunan Fir'auna. Wannan haɗari ne wallahi, ba daidai ba ne. Ya kamata yan uwa su yi ƙoƙari su kiyaye wato lafazinsu. Kamar yadda ake cewa sarki mai mulki malikul muluk, an gane ko? Sarki mai mulki malikul muluk, sarkin sarakuna kenan. Kamar yadda riwaya ta cikin Sahih Bukhari da Muslim. Kada wani saraki mai mulki ya yadda a ce mai sarkin sarakuna. Allah shine sarkin sarakuna. Kamar yadda ake cewa alƙalin alƙalai, qadil qudati, shi ma Allah ne alƙalin alƙalai. Sai dai a shigar da wata kalma da za a rage kaifin kalmar, amma alƙalin alƙalai na gaba ɗaya shine Allah. Sarkin sarakuna na gaba ɗaya shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko a ce alƙalin alƙalan Kano, ko alƙalin alƙalan Najeriya, ko alƙalin alƙalan Jigawa, ko alƙalin, to wannan ba laifi in an yi idafar wani abu, ko alƙalin alƙalan sojoji, ko alƙalin alƙalan 'yan siyasa, ko alƙalin alƙalan 'yan kaza, kaga an yi specifying, an iyakance. Amma a kai tsaye mutum ya zo ana masa wannan kirari ana cewa shine qadil quda ko malikul muluk, malikul muluki, wannan ya saba Allah, kuma annabi ya hana, kuma kuskure ne. Kamar yadda mai gida yake gaya wa, wato shugaba kenan yake gaya wa bawansa. Kamar yanzu kana da bayi a gida, in za ka kira ka ce abdi, bawana, kai bawana. Kamar kana in lokacin bayi ne za ka kira bawanka a gida mai maka aiki ka ce kai bawana, ko kuma amati ka ce kai ke baiwata. Wannan shi ma haramun ne, ya saba wa Allah. Dan mu kan dukkan mu ai gabaki ɗaya ai bayin Allah ne, ko ba ka bane, da mazanmu da matanmu. Ko kamar ko yaron gida, kamar bawa ko yaron gida ya ce wa mai gidansa sayyidi, sayyidi, yana ce masa sayyidi, ko kuma wato shi shugaban ya rinka cewa fataya ko fatati, fataya namiji, fatati kuma ta mace. To waliyaqul al-ghulamu sayyidi wa sayyidati, sayyidi wa sayyidati, wannan sayyidi namiji, sayyidati kuma ta ainihin mace. Duka waɗannan kalmomi ne da ake so mu ɗan nesance su, mu daina ainihin wato faɗansu kai tsaye, saboda suna da nuna girma. Kuma duk wanda ya shiga riga ta girma to kamar ya shiga rigar Allah ne, kamar ya shiga rigar Allah ne. Kuma duk lokacin da mutum ya shiga rigar Allah, kaga za a fitar da shi. Allah ya kiyaye mu. Daga cikin abin da aka hana akwai zagin iska. Kamar iska ta taso, mutum ya buɗe baki kawai ya zagi iska. Ana yi wannan da yawa. An yi guguwa ta rurrusa rumfunan mutane, ko an yi ruwan sama ya yi ambaliya, ya yi wa mutane gyara ko barna, ko an yi kaza ko an yi kaza. Mutum yakan iya kaikaice kaikaice ya zagi iskar ko ya zagi ruwan ko ya faɗi wata baƙar magana. Wannan haramun ne. Wa minha sabbur riha. Ana ba mu labari cikin manya-manyan gobara da aka yi a garin nan, aka ƙona kaya, kaya suka ƙone, wuta ta ci kaya sosai.
Wani attajiri ya zo aka taso shi daga gida yana cikin bacci, aka ce shago ya kama da wuta. Kayan kuɗi ne miliyoyi a ciki. Daga shi sai gajeren wandonsa da 'yar doguwar riga ta bacci ya shigo aka kawo shi. Yana zuwa da ya ga yadda wuta take ci sai yake ce shi ko Allah me aka masa ya mana haka? Subhanallah. Me aka masa? Ya ta maimaitawa. Me aka masa ya mana haka? Me aka masa ya mana haka? Kaga subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Ka Allah mai haƙuri, Allah mai haƙuri, Allah mai haƙuri. Wani ya ce a gabansa ake wannan yana ci. Ya yadda fa Allah ne ya yi, amma saboda rashin zuwa makaranta, rashin karatu, yakan iya sokan Ubangiji akan wani abin da ya masa. Ai da sai ka ce kai ko ya aka yi Allah ya barka bai hada da kai ba, wutar ta ƙone da kai. Ka ce Allah me na maka ka ƙi ka hada a ƙone da ka ƙone da ni gaba ɗaya. Da haka ya kamata ya faɗa ai. Wannan ainul kufur wallahi, ainul kufur. Ko kuma ruwa ya zo ya mutane ambaliya ya cinye amfanin gona, ka je ka ji bakin mutanen ƙauye, ka ji tsiyar baki, dan ba zan ci albarkacin baki ba. A bakin kogi ruwa ya zo ya yi ambaliya, ka ji irin maganganu da ba sunan shi da ake faɗa bila adadin. Kowa kawai yana faɗan abin da ya sauwaƙare shi, ai ba ta yi. To kaga wannan idan yana nuna wani abu, yana nuna wato mutane ba su zuwa makaranta. Yanzu da mutum ya je makaranta ya zauna a gaban malami an gaya masa irin wannan lafazi ga yanda yake, to kaga ai bai da damuwa. Abin yana faruwa zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ya kamata mutum musulmi ya yi amfani da shi, wato kyakkyawan tunani da faɗin lafuza masu kyau. Duk wani abu da kake tunani na baƙin ciki da ɓacin rai ya same ka, to ya taɓa samun wani ba kai ba, ya taɓa samun wani ba kai ba. To kuma sai ku yi haƙuri. Allah da ya halicce ka har ma ya taimake ka ya baka numfashi ka kawo lokacin da zaka ga wannan abun, ai sai ka gode wa Allah. Me kai wa Allah ya tara maka wannan dukiyar? Shi kuma wancan da Allah ya bar shi a matsayin talaka bai da komai, me yayi wa Allah? Laifi yayi wa Allah? Ku tsaya ku duba yadda faraban duniyar fa yake. Wani zaka gan shi wallahi mugun tantiri ne, mara kirki, mara san Allah, baya yi wa Allah abin da ya kamata, amma kuma Allah tara masa dukiya yake ba magana. Duk abin da ya taba kuɗi ne kawai. Kai kuma ga sallah, ga ibada, ga zikiri, ga karatun Qur'ani, ga son Allah, ga bala'in neman kuɗin, amma kuɗin sun ƙi zama. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. To shi kai ɗin me kai wa Allah ya hana ka? Shi kuma wancan fa me yayi wa Allah, Allah ya tara mai? Yanzu a garin nan duk sallarka da karatunka da ibadarka, akwai kasuwar da zaka je ka tarar da arni da gajeren wando, wato sto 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 da yake da su na kayayyaki na miliyoyin kuɗi ba za su irgu ba. Yana zaune daga shi sai inyamura matarsa da gajeren wando, ‘ya'yansu biyu uku, amma akwai kuɗi. Haka za ka zo kana gaishe shi kana oga oga oga, saboda kana neman ya yi maka ragi. Amma baya sallah, shi cocin ma bai zuwa, ba abin da ya dame shi. To ita rayuwar nan da kuke gani, Allah ne yanda ya ga dama yake kasafta ta. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, haka Qur'ani ya ce, mu muka raba musu rayuwarsu. Kuma Allah da hikimarsa duk yanda kake in ka duba kuma wani kafi shi. Akwai waɗanda ake ɗaukan rabonsu na lahira ake gaggauta musu da shi a basu. Sahabbai sun gaya mana, suna addu'a kullum, ya Allah ka sa ba rabonmu na lahira ka bamu ba. Dan akwai waɗanda ujjilat lahum hasanatuhum, aikin alherinsu, ladansu, aljannansu aka ba su ka cinye ta a nan duniya. Ka gina gida mai kyau, ka hau mota mai tsada, ka ci abincin da ka ga dama, ka je ƙasar da ka ga dama, ka yi yawon da ka ga dama, duk abin da ka ga dama ka yi. Ka gama duk tsiyar da za ka yi, ka sha giya, ka yi tsiya, ka yi duk abin da za ka yi na ɓarna. Kana ganin mutane haka haka, kana mutuwa ka shiga bala'i.
Daga cikin babbar jarraba da Ubangiji zai maka, Allah sai ya jarrabe ka ya wato ya kaddara maka mutuwa ba tare da tuba ba. Kwatsam kwatsam sai ka faɗi ka mutu. A zuna ake man labarin wani bawan Allah, aka ce yana ƙoƙarin kiyayewa rayuwarsa, baya son mutuwan nan kuma bai tsammace ta ba gaskiya. Yana kaf kaf kaffa kaffa yake don harka ta mutuwa ba da shi za a yi ta ba. Wallahi malam, kamar wasa malam, ɗan ciwo ya kama shi, gajere ba mai tsawo ba, ya ƙi ya je ma asibitin saboda kar ma a ɗauka wani serious ne ma. Ya ƙi ya zai murƙushe ciwon a haka a yi a gama a tafi harkoki ana. Amma ina, dole aka kai shi asibitin nan, yana ji yana kallo, yana ji yana kallo, mutuwan nan ta zo ta rarume shi. Washe gari ana farkawa kawai aka neme shi babu, ya tafi ya yi gaba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma arzuqna at-taubata qabla al-mamat. Ya Allah, ka azurta mu da tuba kafin mu mutu. Azurta mu da tuba kafin mu mutu. So kada mutum ya yadda wa kansa giggiwa, ya yadda ya zargi Allah ko ya soki Allah akan wani abu da ya tsara masa. Yanzu kai ɗin nan kadai idan aka yi maka bayanin wata ni'ima guda ɗaya da Allah ya maka, to sai ka yi wa Allah godiya. Wataƙila ya baka tarin lafiya, wani kullum bai da lafiya, ba yanda za a iya kwana kaza bai je ga likita ba. Wani yana fama da wani ciwo na ƙare dangi a jikinsa, wannan ciwon kullum kashe mutane yake yi, kuma yana nan ciwon nan a makale a jikinsa, kullum a ɗarɗar yake. Kai ku lafiyar ka ƙalau sai ka shekara 5 baka sha kafino ba, amma baka da kuɗi. Shi kuma wancan yana da kuɗi, amma kuɗin bai bashi lafiyar ba. Nawa ne wanda Allah ya tara musu duniyar, ya tara musu dukiyar, ya jarrabe su da ciwon da dukiyar bata isa ta musu maganin ciwon ba. Kai kuma Allah bai baka ba, amma ya baka lafiya, ya baka yalwar lafiya, zaka je ko ina zaka aikata abin da ga dama. Wallahi ku tambayi marasa lafiya, za su gaya muku bayan imani da Allah babu ni'ima a duniya da ta wuce Allah ya baka lafiya. Jari ce babba ta harka, amma idan baka da lafiya zancen ka ya ƙare. Komai yana iya faruwa a tattare da kai, komai. Kuma za a iya tsugunar da kai, za a iya zaunar da kai. Je ka asibiti, ka je ka zauna ka ga yadda mutane suke cikin tashin hankali, ba lafiya, ana cikin larurori. Wani ya tara duk abin da ya tara, ya ce wallahi da ina shawara da Allah, da ni mai magana da Allah ne, da Allah zai yadda in haɗa duk dukiyar da ya bani gaba ɗaya ɗungurungum ɗin ta dudduka in ɗauka in bashi ya bani lafiya kawai in rayu cikin talauci, to ni da na so haka. Amma ya late, baya shawara da Allah. Ai bai zai magana da Allah ba, haka Allah ya ga dama ya bashi. So ya kamata mu kula, a daina zagin iska dan ta zo ta yi gyara ko ta yi ta'adi, shikenan Allah yana iya yin duk abin da yanzu ka duba bana ɗin nan, wani abin da Allah ya wa mutane, masha Allah tabarakallah. Ana cikin wahalar harkar noma, taki ya yi bala'in tsada da yawa, wurare 'yan ta'adda sun hana mutane noma, musamman ƙasashen musulmi ko jihohin musulmi, an hana su noma, ba sa iya zuwa daji kwata-kwata, da yawa ba a samu damar yin noma ba. To kuma inda aka je aka yi noman, Allah da ikonsa da ya saki ruwa, bana an yi ruwa da yawa, ruwan nan ya rinka zuba ya cinye gonakin, ya dawo ya cinye garurrukan ma. Mutane sai gudun hijira suke ta yi, ka rinka ganin su kurin a saman ruwa. Ruwa ya mamaye, ya cinye motoci, ya cinye garin, ya cinye gidaje, ya cinye gona, ya cinye kaza. Amfanin gona idan ruwa ya zo ya mamaye shi, abin mamaki, ruwan yana fita daga cikinsa sai ka ga ya ƙone gaba ɗaya. Akwai wurin da wallahi ko cewa akai ka je da kwale-kwale ba za ka je ba. Wasu sun zuba kuɗi irin haɗaka irin noman shinkafa ɗin nan, an ce a tafi gona a je a yi noma, suka haɗa kuɗi ya kai miliyan kaza, abokanai suka tafi wata jiha suka zuba kuɗi suna murna za su kwashi arziki. Da Allah ya yanko wani ruwa daga wani daji, ai da aka zo kasa gane ma ina ma hanya ma da za a je gonar ma babu. Kuma sai da ya ɗebi satuttuka a haka, ka nemi ma ka gane ma, sai dai ka nemi wace bishiya ce take za ka iya tunawa, su kansu bishiyar ruwa ya shanye su.
Haka Allah ya riƙe ruwan nan sai da ya ɗebi satuttuka, shinkafan nan da alkaman nan duk suka mutu gaba ɗaya. Sannan ruwan ya zo ya janye, kawai ya zama kwatami. Shikenan, ya za su yi? Insha Allah zai mayar kuma ta wani wuri. Ai ƙwarai kuwa, nan da nan za ga an kawo maka wata harka, sai ga kayi an maka compensation na abin da ka rasa. Idan muna jin tsoron yunwa ne ko abinci zai karanci, sai kuma kaga Allah ya buɗa mana. Wannan yana faruwa. Allah ya jarrabi mutum da gobara, sai kaga an sa ya gyara shagonsa a hankali a hankali, sai ga harka ta buɗe, sai ga ya mayar da abin da ya rasa ga baki ɗaya. Wannan lamari ne na Allah. So shi yasa ku yi wa Allah kyakkyawan zato, ku kyautata wa Ubangijinku. In ciwo Allah ya ɗora maka, ce ya Allah, ni bawanka ne, sai yanda ka yi da ni, amma ina neman alfarmanka Allah, ni ma ka yi min arziki, lafiya da zan bauta maka. Ka gaya wa Allah haka da lafazi mai taushi: ya Allah, ni bawanka ne, haka ka so, haka ka ga dama da ni, taf'alu ma tasha'u, kai ne kake aikata abin da ka ga dama ga bayinka. Ya Ubangiji, kai ne mai ba da lafiya, kai ne mai kashewa, in ka ga dama ma kashe ni zaka. Ya Allah, kai min arziki, kai min alfarma cikin ƙarfin mulkinka da sarautarka da isarka. Ya Allah, Allah, kai min arziki, ka bani lafiya da zan rinka yi maka bauta, ka bani lafiya da nisan kwanan da zan bauta maka a cikin wannan rayuwa. Sai kaga Allah ya karɓa, ba da yawan allurai ko yawan shan ƙwaya ba. Nan da nan in ya karɓa, shikenan, sai ga ka warke. To amma mutum ya rinka faɗin maganganu marasa kyau akan Ubangiji, an je gaida wani ana yaji kenan, to kai ya gashi nan dai ta fama, to da sauƙi dai, to gashi nan dai, Allah dai ya sauke kawai. A'a, ya dan faɗi ma a'a da sauƙi, alhamdulillah, bai zai faɗa a'a kai ya kai ya kai dai gashi dai, na yau daban na jiya na gobe na abu na haka dai, muna nan muna ta fama dai, ana ta kashe kuɗi kan wallahi, ana ta kashe kuɗi, ana ta kashe kuɗi. To Alhaji, Allah ya sauke, to amin, mun gode, ya za ka yi wannan? Wai haka amsa yake bawa wanda yake gaya masa. Wannan akwai haɗari, wannan abun wallahi akwai haɗari, akwai haɗari. Ai ka ce alhamdulillah, yaya jikinka? A alhamdulillah, tunda ka zo ka same ni ma har na iya amsa, ai da sauƙi yayi. Da ba sauƙi ya da ina cikin mayafi ina ta fama. Alhamdulillahi ala kulli halin, mun gode Allah akan kowane hali. Wa minha sabbul humma, zagin zazzaɓi. Zazzaɓi ya haɗa mutum, ya haɗu sosai, ya yi zafi, sai mutum ya zo yana zagin zazzaɓin fa ba ya Allah ba, zazzaɓin shi kansa haramun ne ka zage shi. Wannan zazzaɓi Allah ya mana kaza da shi, ba a yi. Sai dai a ce Allah raba mu da shi lafiya. Shi ma bawan Allah ne, aikinsa yake yi. Aikinsa yake yi. Kuma abin mamaki, shi mumini, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abun mamaki ga lamarin mumini, duk al'amarin mumini alheri ne. In asabatu sarra, idan abun farin ciki da jin daɗi ya samu mumini, shakara fa kana khairan lahu, sai wa Allah godiya, wannan din shine alkhairi gare shi. Wa in asabatu darra, idan abun ɓaci rai, ciwo, cuta, damuwa ya samu mumini, sabara. In asabatu sarra shakara, wa in asabatu darra sabara. Ha, sai ya haƙuri ya jure. Annabi ya ce fa kana khairan lahu, ya ce wa laysa dhalika illa lil mu'min. Ba wanda yake da wannan falala in ba mumini ba. Shine duk inda ta zo masa, ko positive ko negative, alhamdulillah kawai. Ba kuma mai samun wannan in ba mumini ba. To kai ƙoƙari ka zamanto cikin masu kyautawa Allah zato. A ya zo a hadisin Abu Dawud da shi kuma sabbu dik, zagin zakara, kamar yadda mun taɓa karantawa, shi ma ba a zagin zakara ko a ji ƙaransa, ko ya ce idan kun ji zakara yana kyara to ya ga mala'ika ne. Yawwa, kuma kar a zage shi. Da irin mummunan addu'a, wa du'a'u bi da'wal jahiliyya ka du'a'i ila al-qaba'ili wal asabiyya laha, wa misluhu at-ta'assub lil mazhabi wat tariqati wal mashayikh, wa minha tasmiyatu al-isha'i bil atamati tasmiyatan ghalibatan yuhjaru biha ismu al-isha. Malam ya ta kawo mana akwai wasu abubuwa da mutane suke yi a addu'a bi da'awa al-jahiliyya, irin addu'a da mutane suke yi, wato ba ni sunan shi, addu'a ta da'awar kiraye, irin kiranye na jahiliyya.
Da'awar jahiliya, kamar yadda ya zo hadisin Bukhari da Muslim, sai ya ba da misali kamar mutane su rinka faɗin, kamar mu a Hausa zan ce misali, za ka ga Hausawa sai mutum ya yi mummunan zagi a kan wani wanda haramun ne, ba sai na faɗi misalin zagin ba, yawa bai da kyau, da kuma nuna alfahari. A lokacin jahiliya ana yi, ai mu suwa ne, mu za a yi wa kaza, wallahi duk wanda ya mana kaza a garin nan bai isa yi kaza ba, ai mu ne kaza, irin nuna isa ɗin nan da fankama ta banza. Yawa wannan haramun ne. Kira zuwa ga kabila, mu kabilar mu kaza ne, ka nuna kabilar ka ta fita kowa, ko kuma ka nuna kabilar ku ai ku ba a mu kaza, in an mu kaza sai an gamu da bala'i na kaza, da ta'assubanci, nuna bangaranci bai da kyau. Wannan ta'assubanci da nuna bangaranci wannan bai da kyau. Almuslimuna innamal mu'minuna ikhwa. Manzo Allah ce dukkan wato muminai yan uwan juna ne, ku so junanku, ku ƙaunaci junanku. Kada ba Fulatani ya rinka kyamar Bahaushe, ko Bahaushe ya kyamaci ba Fulatani, ko Bayarabe ya kyamaci Ibo, ko ya kyamaci Bahaushe, ko Ibo ya kyamaci Bahaushe, ko Babarbare ya kyamaci Balarabe, ko Balarabe ya kyamaci Bahaushe, ko Bahaushe ya kyamaci. Irin wannan dai abubuwan da ake ta yi wanda ba daidai ba ne, kuskure ne, a daina yi. Inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda ya fi kowa karamci da girma da matsayi a cikin ku shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ba wani magana Bahaushe, ba wani magana Bafulatani, ba wani magana kaza. Kowa ya dage ya bi Allah ya samu matsayi a wajen Allah. Akwai abubuwa da suke faruwa waɗanda ba su da kyau ƙwarai da gaske, ba su da kyau, musamman nuna ɓangaranci. Akwai musamman waɗanda suka samu dama, to sai ka ga musamman yanzu mu dai a Najeriya yawanci abin da yake kashe mu, yake cutar da mu shine wato nuna wannan ɓangaranci, kuma musamman nuna ɓangaranci da ƙiyayya ga musulmi. Mu Hausa Fulani mu muna zargin mutanenmu cewa ba su da kishin mutanensu, haka ne ko? To amma waɗanda ba mu ba, wanda fa daidai ne su yi kishin mutanensu, su taimaki mutanensu. Abinda aka hana ka ce mutanenka kaɗai za ka taimaka, ba za ka taimaka wanda ba shi ba. To mu sharrin namu ɗin ba za su taimaki namun ba, sai dai su taimaka waɗancan. Idan da za a baka lissafin gurabe na aiki masu tsoka a ƙasar nan, to nan ne za ka ga al'asabiyya a zahira, ɓangaranci wato na zahiri. Yanzu ita kanta wannan gwamnatin da duka mu muka haɗu muka zaɓe ta, mu yanzu mu irin Kano ma wa isa ma ya mana magana ƙuri'a ma akwai shi? Amma mu ne wahalallu, ko ba haka ba ne ba? Wallahi ba mu samu ba, ban sani ba dai, ko dake ban san harkar gwamnati ba, ban san sirrin abin ba, amma dai abu dai na zahiri dai. Yanzu duba hanyar mu ta Kano zuwa Abuja, duba wannan hanyar. In ba sa'a aka yi ba har dattijon nan ya gama mulkinsa ba za su ƙarasa hanyar nan ba. Allah ba za su, saboda akwai mugunta, akwai ƙeta, akwai bala'in nuna ɓangaranci. Eh? Kano me? Zuwa dai? Eh, me dai tai? Okay, to, na'am. To kaga misali, aiki ne babban aiki, aiki ne da duk ɗan Najeriya yana buƙatarsa. Ina magana ne akan abin da Annabi ya hana na nuna ɓangaranci. Mu ma ɗan musulmi 'yan arewa bai kamata don wani ya hau mulki ya je murƙushe 'yan kudu ya hana su hakkinsu ba, ko da ku ba musulmi ba ne, ya ba su hakkinsu. Amma abin da muke faɗa, a yi mana su ma a yi musu, ko ba haka ba ne ba? Kuma at least mutanen da suka baka ƙuri'a suka taimake ka, akwai tsabar rashin tunani irin ka manta da su ka je ka gina wani. Ga ta nan kuna ganin hanya, wani lokacin ka ga ƙura, wani lokacin ka ga sun ɗebe motocinsu suna abin nan sauransu. Yanzu duba hanyar jirgin ƙasan nan, ana so a yi jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Kano ko? Aka ce tun da sun samu an yi Ibadan zuwa Lagos, an yi kaza, an yi kaza sauransu, kuma ga Irin buƙatar mu mun fi haɗari, mu ne muke tashi mu ta tafiya siyo kaya Lagos, wane ne kaza Lagos, wane ne kaza Lagos, wane ne kaza Lagos. Irin yadda 'yan Kano, 'yan Abuja, 'yan Jigawa, 'yan Gombe, 'yan kaza suke tafiya Lagos, bai kai yadda 'yan Lagos suke shigowa Kano suke shiga wannan ba, bai kai ba. Sai muka ce a yi mana hanyar jirgin nan ta fara daga Kano ta tafiya, ko da ma dai ta wari ma dai ta warayi. Amma ina, tunda masu iyaye a murhun a can suke, sai suka faro ta daga can, wanda har a gama abin da aka gama, ko ta rikice ma dai sun samu iya garurrukan, sun samu iya wanda aka jefe mu da ita. Abuja wane ne? Abuja Kaduna, Abuja Kaduna, duka duka Abuja Kaduna minti nawa ne duka gaba ɗaya da sauransu. To kaga me wannan asabiya. Haka in zaka ga wasu mukamai na gwamnati masu muhimmanci, wallahi idan ka je wasu ma'aikatun, wasu ministries din, wallahi malam, kai ka ɗauka ma kamar ko ba musulmi a ciki. Sai an irga maka ɗan kudu, ɗan kudu, ɗan kudu, ɗan kudu, wadda ma ba musulmi ba, sai an irga maka mutum 70, ka ci sa'a ɗaya biyu can sai ka ji wani Bahaushe. Wannan fa daddun mu a cinkime muke a nan Kano. Alhamdulillah, Allah ya mana ni'ima, muna rayuwa daidai gwargwado, mun gode wa Allah. Amma in zaka fita ka je ka gani, zaka sha mamaki. Ballantana ma'aikatu, ka je Lagos, ka je kaza. Daga cikin kabilanci da ta'assubanci, yanzu ka duba matsalar buɗe airport. An rufe airport ɗin nan don saboda corona ne. Ina jin shine aka rufe wannan domestic airport muke magana, domestic, international kai, sorry. Ina nufin an rufe domestics kuma aka buɗe international, aka rufe international. To aka buɗe domestics, aka buɗe ana zuwa inda aka buɗe sauran international. Da aka zo sai aka je aka Lagos ɗin da ita corona tafi kashewa, sai gashi an buɗe mata nata. Abuja kuma tunda akwai manyan ƙasa, dole ma a buɗe. Yanzu duk wanda zai tafiya daga ƙasar nan zai je ko ina zaka je a duniya, ko kana da kuɗin jirgin Abuja ko baka da shi, ko ka hau jirgi ko ka hau keke ko ka hau mota ko ka hau mai, sai dai ka je Abuja dai ka hau ko Lagos. Me yasa ba za a buɗe airport ɗin ba? Dokar da aka saka ta a Abuja ake running ɗin international flights a Abuja ko international flights a Lagos, me yasa ba za a kafa wannan dokar a Kano a buɗe ta ba? Saboda akwai wasu waɗanda ba sa so, shine kawai. Ko corona ce ta yi mana yawan da mu ba za a iya buɗe mana ba? Ai har yanzu Lagos ɗin a gabanmu take fintikau ta mana akan harkar corona. Mu alhamdulillah akwai addu'a kuma akwai bin doka da oda daidai gwargwado. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu. To a buɗe mana. To amma ƙabilanci, shi yasa idan ana maka misalin ƙabilanci a cikin rayuwa, ƙabilanci a harkar addini, kashe al'umma yake. Ku je ku tambayi 'yan kasuwa su gaya muku kuɗar da suke ɗanɗanawa dangane da rashin buɗe airport ɗin nan na Kano. Wanda muna buƙatar sanatocinmu, 'yan majalisarmu, gwamnoninmu na arewa. Yanzu duk gwamna da na Jigawa da na Gombe da na ina, ai duk suna buƙatar airport ɗin Kano. Amma yanzu haka za a yi ta zama, a za a buɗe ta kaza ga Disamba, a za a buɗe ta kaza da sauransu. Amma wancan da yake ta Yarbawa ne an buɗe musu, bai rabe ka isa ka rufe mai airport irin wannan lokacin, wallahi baka isa ba. Saboda su ai su mutane ne, su ai suna da kishi, ai su sun damu da al'ummar su. Ai mu fa Hausawa sai dai zage-zage. Bayan isha'i ka je ka buɗe gidan rediyon can ka je sai zagin juna, wane zagi wane wane. Mu ya mu muke rafke kanmu da kanmu, shikenan aikin kenan. Amma mu zo mu yi fighting rights ɗinmu na ƙasa, mu ma mu ce 'yan ƙasa ne, 'yan bokonmu da 'yan kasuwanmu da sarakunanmu da gwamnatinmu da waye, mu ma mu nemi 'yancinmu, a samu mana da 'yancinmu. Kuma gwamnati sai da motsi, idan ba a motsi za su yi ta ninkime ka ne iyadu, ba za mu yi ba. To wannan shi ma yana da tasiri, ko shakka babu akwai nau'i na ƙabilanci a ciki. Amma gaskiya Allah ya riga ya ba mu dama. Dan ministan da yake kula da harkar jiragen ɗan arewa ne, ɗan Katsina ne ma. Kaga dai karewa kenan. To kaga ba ka da bakinka alaikum, sai dai kai shiru kawai. Yau da wani ɗan kudu ne yake da ya zazzagu, an zazzage shi, an yi duk abin da za a yi, amma da yake ɗan gida ne, kaga shiru shikenan bayan da za a yi. Allah ba shi ikon jin saƙonmu kuma Allah ya sa ya duba ya taimaka mana. Amma ana wahala, 'yan kasuwanmu suna asarar dukiya da yawa. Muna shiga cikin kunci da matsi na rashin buɗe mana wannan airport ɗin.
Ko umra yanzu alhazai da har ɗauka ake a waya, alhazan Kano za su tafi umra, sai dai su ɗauki mota ko a raka su da escort su je Abuja su hau jirgi. Ga airport muna da shi iya ganin ka, sabo ma an gama ma irin na Abuja sabo, amma ya late. Allah ya isar da saƙon inda ya kamata, Allah ya ba su ikon gyarawa. Amma fa muna jin jiki gaskiya, yawwa muna jin jiki, muna jin jiki, muna fatan Allah ya ba mu wanda zai gyara mana. Allah sa kuma masu gyaran su ji. Ku daina asabiyya, at-ta'assub a rayuwa ta yau da gobe, ku daina ta'assubanci akan mazhaba. Ka duba fa ta'assubancin nan har akan addini ma. Mutum ya ce ni dan malikiya ne ba ruwana da dan shafi'iyya, ni dan shafi'iyya ne ba ruwana da dan kaza, ni dan kaza ne, shi ma an hana. Da ɗariƙa, ni dan ɗariƙa kaza ne, mu ne kaza, mu ne waliyan Allah, duk waɗanda ba mu ba su kaza ne, ba a yi haka. Ibn Qayyim ya faɗa wal mashayikh da malamai, ta'assubanci da malamai, ai malaman mu su ne na Allah, naku na wuta ne. Wannan bai kamata. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ku daina tsarkake kawukan ku, kuna wanke kawukan ku, Allah shi ya bar wa kansa sanin waye fi kowa tsoron Allah. At-ta'assub lil madahib wat ta'assub lit tariqa wat ta'assub lil mashayikh, hada kullu haram. Duka gaba ɗaya mai haramun ne. Ba a nuna alfahari ga wane da wane, ai mu wane wane ne, ai mu su su wane ne, in ba su wane ba sai kaza, in ba wannan haramun ne duka gaba ki ɗaya. Haka kuma suna ambatan sallar isha'i su ce mata al'atama dan su kashe sallar isha'in. Qur'ani wa min ba'di salatil isha'i ya ce thalathu awratin lakum, to shine sai aka ce a rinka cewa al-isha tasmiyatan ghaliba yuhjaru biha ismul isha. Ana ta faɗan al'atama dan a kore, a ɓoye ko a ƙaurace wa sunan al'isha. Daga cikin abubuwan da aka hana mu wa min hasibabul muslim, zagin musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi sibabul muslim, hadisin Bukhari da Muslim, fisq wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, ya ƙasa kuma kafirci ne. Haka kawai ka zagi mutum. Kun san me ya zagi? Ba fa ɗura ashar ne ya zagi ba, ba sai mutum ya dunkulo ta ya maka maka shine ya zage ka ba, a'a. Asabbu at-ta'yib, aibantawa. Yanzu mutum ya ganka ya yanka maka bakar magana, to ya zage ka a musulunci. Ko ya aibanta wata halittanka, ko ya aibanta kabilarka, ko ya aibanta iyayenka, ko ya aibanta sana'arka, ko ya aibanta wani abu da ya shafe ka, personality ɗinka, ya yi wani abu ya aibanta, to ya zage ka, shine zagi. Ba sai an ɗura maka ashar ba. To mu saboda zaman lafiya, al-islam yana son musulmi ya zauna lafiya da ɗan uwansa, kada bai halatta ba ka zagi ɗan uwanka, shine sibabul muslim. Ballantana kuma ka yaƙe shi, ka ɗau makami ka yaƙe shi. To yanzu ba za su zage kan ba, wani ma bai zage ka ba, amma akwai yaƙin da zai maka, kana gida yana yaƙar ka, ba sai ya sa ma bindiga ba, bala'in da zai jefa ka kawai. Ko ba gane ba? Ka san akwai yaƙin da za a zo a kashe ka ko? Akwai yaƙin da za a fito gaba da gaba a yaƙe ka. Akwai kuma wanda yake shi kuma murƙusa yake. Ni za a yi wa kaza, za ku gani, a rabu da su, za mu yi maganin su. Dokoki kawai zai ta fitowa da tsari, kawo wani tsari wanda zai wahal da mutane, ya kasu ne, ko a talauta mutane, a talauta su da gangan, a karya musu tattalin arziki, duk yaƙi ne. Akwai hanyoyi daban-daban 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 da ake na jefa mutane cikin tsoro, jefa mutane cikin firgici, a bawa mutane, a bawa wata al'umma dama su rinka wulaƙanta mutane, wata fi'a, ko su yi amfani da sunan gwamnati, ko su yi amfani da kaki na gwamnati, saboda kurin wani yana ɗan mulkinsa, ɗan zamaninsa kaza, shekara kaza, a yi ta wulaƙanta mutane, kuma ba wanda zai magana, su ja ka a ƙasa su tozartar da kai. Wanda inda ba dan albarkacin wannan uniform ɗin da yake jikin wani ba, in ya tsare ka a lungu, yana jin tunkuza ma sai ta fi shi samun sauƙi, dan bai isa ya tunkare ka ba, wani kallon ka ma bai isa yi ba, amma zai iya wulaƙanta ka, ya gaya ma bakar magana, ya ci mutuncinka.
Yanzu daga cikin abin da ake na wulaƙanta mutane, yanzu ma'aikata, mu ɗauka misalin ma'aikata, Allah ya kai saƙo gare su. Ma'aikaci a ƙa'idar gwamnati, kowane ma'aikaci da abin da aka ɗauke shi aiki dan shi. Idan suka yi brok ba su da kuɗi, kawai shiga gari ake ce kai yau bari mu nemo na cefane. Haka suke yi. Sai kaga wanda bai kai ya kawo ba sai ya zo ya tsaye da kai. Yanzu wani haka kawai fa ina jin ma ko ɗan menene haka kawai sai ya zo kawai ya rikide, ka kasa gane uniform ɗin ma na me shi wannan. Mai gida tinted permit, tinted permit. Banzan bazara. Sai in ka haɗa masa takaddu, ka haɗa masa takaddu na kiliyarin ɗin shinkafar da ka shigo da ita ko na ka miƙa mai, zai ce a okay to yayi yayi jeka, saboda ba zai ma iya karantawa ba, wanda ba aikinsa ba ne ba. Ko ya zo ya tsaye da kai kawai sai ga wani ma'aikacin da bai da alaƙa da takardar mota sai ce a ba shi takarda. Iya gidadancinka, iya rashin wayewanka, iya ƙauyancinka, iya yanda za su ja ka a ƙasa. Wanda kuma babu tun daga ofis ɗin ogansa, ko ogansa bai sai tambaye ka takardar mota ba, dan akwai masu tambayar takardar mota wanda dan shi aka ɗauke su aiki. Ko wani ya zo ya ce ma kaza, kawai idan mutum bai da kuɗi sai ma kaza, sai ko ya ce ya kama ka. Amma sharri a ja gefe ce to ya za a yi? Ƙalla cikin ma'aikata da za su tsare ka ba tare da sun nemi kuɗi a wurinka ba. Haka mutane suke cefane da hakkin mutane. Wani zai fito bai da taro, bai da kokobo, amma wallahi a bakin titin nan malam kafin gari, kafin dare yayi ya cika aljihunsa, zai je abatu ya sayi naman miya, ya sayi ɗan taliyarsa, ya sayi abun nan, duk da kuɗin haram, kuɗin Allah isa. Ya riƙe wancan ya zari 500 ya bashi, ya riƙe wancan an shiga mota ya miƙa mai 200, ya riƙe wancan an yi kaza da sauransu. Duk suna nan suna ta yi. Ka yi ka gama, za ka yi tsufan banza. Ka zo ka gama, wallahi ba kai ba ɗaukaka, ba kai ba ci gaba a rayuwarka kwata-kwata. Ku faɗa ku maimaita, duk maciyin haram baya albarka. Duk maciyin haram ba zai taɓa yin albarka ba. Iyayen gidanka ma da cikin haram ɗin ya suka ƙare? Ya suka ƙare? Rigunan banza ne na iska, amma mun sani ba komai akawun ɗinsu. Ya ƙare, kuɗin ya riga ya ƙare, saboda kuɗin Allah ya isa ne, kuɗin haramun ne. To mutum ya zo yana irin wannan abun, yana wannan, yana wannan, kaga yana cutar da mutane. To wani wallahi zai iya jefa ka cikin musibar da ya jefa iyalinka, ya jefa ka, ya jefa maƙotanka, har masallaci za a zo ana ta yin addu'a a ce wane fa ya shiga kaza, kuma wallahi sharri ne kawai aka maka. Suna nan misalai masu tarin yawa. Ina faɗin wannan saboda me? Saboda da yawa yawan mu mukan iya faɗawa cikin irin wannan yanayi ko na aiki. Watakila wani yana da uniform a cikin mu, watakila yana da wata dama, watakila kaza, watakila kaza, watakila kaza. Ga bala'in son zuciya da rashin gaskiya da rashin tausayin ɗan uwa. In wani abu ya same ka, ka faɗa hannun mutanen nan, wato yanda ka san a hannun gidan Fir'auna ka faɗa. Ina gaya maka wannan, babu wani magana ta yan uwantaka da sauransu. Yanzu wannan face mask ɗin da aka ce a sa, kamata a faɗakar da mutane, a daɗa ba su haƙuri, saboda hana yanayin rayuwa da rashin wayewa, a rinka ƙoƙarin faɗakar da su. Yanzu wasu suna nan tunda an ce a kama a yi tara, to sai su ɓuya a gindin bishiya, ana ganin ka fuf sai a fito. Dama kuɗin in an karɓa ana kai wa gwamnatin, to da ɗan dama dama ita kanta gwamnatin ta san tana ƙaruwa, amma wallahi ba su za ka yi soke aljihunsu, sai su kama ka kuma su wulakanta ka. Kuma shi ma fa kana kaucewa sai ga ya sauke shi bai da shi. An buɗe musu hanyar da za su wulakanta mutane, kuma ka kasa gane waye ne yake da hakkin ya ɗauki wannan dokar a hannunsa, waye. Kowa ma wallahi tallahi in ba sa a ɗan civil defense ma zai iya tsare kai ci mutuncinka akan wannan abu, saboda ba doka, ba doka. Da a ce akwai wani receipt da ake ɗauka ana bayarwa, in an bayar a kai akwatin gwamnati, to wannan an sani ko don kishin ƙasa ma mutum ya bayar, a iya gina ƙasa da shi da sauransu. Amma ka ba mutum ya soke aljihu, kai ka kwana ba ƙashin miya, shi kuma ya je a yanka masa tsire lafiyayye na 1,500 bayan la'asar ya gama sabis, ya ci kuɗin ka banza. Allah ya sauke. To duka wannan yana cikin hanya na tadhiq ala nas. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi, man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa. So ku yi ƙoƙari ku sauƙaƙa wa 'yan uwanku, ku kwaɗaitar da su su yi mai kyau. Mun sha faɗa muna maimaitawa, ita doka a tsari na gwamnati inda aka san me ake yi, to ana koya wa mutane ne a ce su bi.
Ba wai so ake su karya dokar a kama su a ci mutuncinsu ba. A'a, idan sun yi kuskure sai a gyara. Yanzu kamar mutum ya zo ya shigo wrong way, ya shigo inda bai kamata ba, to ba zuwa ya kamata a bi shi da gora da itace a yi kansa ba. Wannan rashin hankali ne, rashin wayewa ne, kuma mugun ƙauyanci ne. Dan duk duniya ba inda ake wannan abun in ba a Kano ba. Idan mutum ya laifi sai a zo a ce sauke, ce ai kai kuskure, ba haka ake ba, i baya koma baya, sai ce na gode, sai baya. Amma sai a zo a buɗe maka. Wani fa da matarsa suka cire matar a gaban motar, suka cire ta, suka zo ka zauna. Wannan rashin kirkin ai yayi yawa. Ko kuma mutum sai zo ya makale, ya ɓuya, kana da kai kwana shikenan, a sai ga mutum biyar sun kewaye ka. Me wannan? Ya yi kuskure sai ku ce ba a yin haka, koma ba a shigowa nan kaza, kuma ba signboard ɗin da ya ce kar abu fa ba a yi ba, ba a je gidan rediyo aka yi ta wayar da kan mutane cewa kar ku yi ba. Ina ganin in akwai yan uwantaka, in akwai tausayi, in akwai jin kai, to a yi ƙoƙari a ta orientin mutane, a ta koya musu, a ta kwadaitar da su, jama'a ku daina kaza, ku daina kaza, ko a zo a tsaya a wurin, in an yi a maida mutum, in an yi a maida mutum. Amma mutum ya ɗauki sanda, ya ɗauki gora, ya zabga wa motar miliyan 5, ya fasa mata gilas. Wallahi ya kamata ka tsaya ka kama shi, ka naɗe shi sosai, ka kai shi gurin kotu, wallahi sai ya biya ka. Dan babu wata doka a constitution da ta ce wannan. Iyakaci idan mutum ya yi ba daidai ba a kai shi kotu. Ko alkali bai da ikon ya ɗauki itace ya maka wa motarka, ko alkali. Sai dai rayuwa bahimiyya, rayuwa ta dabbobi. Yawwa, kamar dabbobi ne ake mulka, shikenan sai a haka. Dabba ne sai da itace, amma dan adam mai hankali ai ba haka ake yi ba. Sai a samu na'urori da kayan ɗaukan hoto da riƙe namba da komai da komai da sauransu. Ko mutum hanya ne yana wuce, in ya zo nan gaba sai a kama shi ba. To da Allah muna magana akan a sauƙaƙa wa mutane, shine kawai saƙon. Annabi ya ce kada a ƙuntata, kada a yi ta'assubanci, kada a nuna bambanci, kuma a daina ƙuntata wa al'umma. Duk wanda ya ƙuntata wa mutane to lallai fa zai gamu da Allah, kuma shi ma fa Allah fa ba zai ƙyale shi ba, dan bayin nan na Allah ne. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.